Barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya a daidai wannan lokaci mai albarka. Yau tafsirinmu na shida kenan ko? Ko biyar ne? Biyar ne? Ok, na shida ne yadda muka fara shi. Azumi ne na biyar. Yau azumi 5, shekara ta 1446 hijira na alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa, haka ne? Ba sai mun faɗi miladiya ba ai. To a gurguje za mu amsa tambayoyi guda uku. Wannan wanda kuka kawo ina ga sai gobe zai shiga. Akwai tambayoyi guda uku wanda za mu gabatar. Mai tambaya na farko yana tambaya akan shin da gaske akwai sihiri ko babu sihiri? Kaga yana da muhimmanci ai. Sihiri, shin da gaske ana yin sihiri ko ba a yi? Tabbas ana yin sihiri. Sihiri wani abu ne wanda ya kasance yana kama da shirka, ta iya cewa ma ka ce shirka ne sihiri. Amma fa ba yadda wasu suke maganan sihiri ba fa. Ana gane karatun ko? Ba yadda wasu suke magana akan sihiri, yaya sihirin yake ba. Misali yanzu, ka je ka nemo itace, duk dai itacen da Allah ya tsirar, itace a doron kasa, ka yi ruƙiyya da ita, ma'ana neman wani magani da ita wannan itacen, ko kuma ta wajen jiƙawa a sha, ko kuma ta wajen wanka, ko kuma ta wajen hayaƙi da itacen. Ana iya yi don a warware sihiri. Sihiri, menene sihiri? Wasu abubuwa ne ƙulle-ƙulle ake haɗawa don cutar da wani, amma mutumin da Allah ya ƙare shi baya samunsa, wanda ba shi da dafa'i yana samunsa. Amma sihirin ma yanzu ba cika yi ba, da ne a jahiliya da kafurai suka yi yawa a duniya suke sihiri. Ina fata ana ganewa. Me ma'anar sihiri? Allah ta'ala a cikin Kur'ani yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Yu'allimuna an-nasa sihira. Ashe shedan ne, aikin shedan ne shi sihiri. Mutanen da suke koyi sihiri daga ilimin shedan suka koya, ba daga ilimin Allah da Annabi ba. Ina fata an gane. Dangane da sihiri, har Allah ya saukar da Falaki da Nasi don warware sihiri. Man sahara aw suhira bihi, ina fata an gane. Man sahara, wanda ya sihiri, aw suhira bihi, ko kuma ya je aka yi masa sihirin, ma'ana ya je aka yi wa wani sihirin. Alayhi salatu wassalam ya ce man ata kahinan fasaddakahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hadisin nan yana nuna mana cewa wanda ya je aka yi masa sihiri, ko kuma ya sa aka yi wa wani sihiri, ko ya tafi wajen boka, ko ya yadda da maganan boka, ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad. To a nan ku fada da kwakwalwarku. Anguwanku yana da girma, in ma a Mafoni kake, in ma a Shauri kake, in ma a Kawar Maila kake, in ma a Gargar kake, in ma a Fizan kake, in ma a cikin Kumshe kake, in ma a Lamisula kake, in a Baganaram kake, in a Hausari kake, ko a ina a Maiduguri inda kake, a anguwanku ka taba ganin ana haɗa sihiri da idanka? Dole ka ce ban gani ba. Menene amfanin abin da babu shi a ringa magana a kansa? Yanzu dodo, ba akwai abin da ake cewa dodo ba? In ana so a tsoratar da yaro za ce dodo kama shi. To me dodon? Abin tsoratarwa ai shine dodo kawai, ko ba haka ba? To sihiri, safi Shine sihiri, tsafi. Ina fata an gane, ƙulle-ƙulle, a ƙulla wannan da wancan, a yi wa mutum tsafi, shine sihiri. Ina fata ana ganewa. To tunda haka ne, musulmi a duk inda yake ya tabbatar da cewa abin da babu shi a yanzu, kar ya damu kansa da shi. Ina fata ana ganewa. Akwai malaman da suka fito wannan hanyar suke son su ci kuɗi, su ci abinci da shi ta warware sihiri. Yanzu misali, in aka tafi a haka ne, mutane za su bar Allah su koma kan mutane ‘yan uwansu ne. Tauhidi zai kau. Duk in ciwon kai ya same ka, zaka ce sihiri aka yi maka. In mafarki mummuna kai, zaka ce sihiri aka yi maka. Ina fata an gane. In kana tafiya kai tuntube, zaka da baka yi ba, ka ringa yin tuntube a kwana ɗaya sau biyar, zaka ce sihiri aka yi maka. To malaman da suka shirya wannan darnin, ina son wayar da ku ne fa. Kada ku ba da hankalinku akan akwai sihiri, akwai sihiri. Idan kuka tafi a haka, za ku bar kan tafarkin tauhidi, ku koma kan zargin junanku. Ana ganewa ko? Masu comment, duk comment ɗin da kuka ga dama ku yi, in kuka ji daga social media, ku ce dama ba kwa son waɗansu malamai, ku yi musu shari ko ku yi musu ƙazabi, duk ya rage muku. Ku ce duk abin da mai comment zai comment da shi. Inna rabbaka labil mirsad. Ina fata an gane. Wallahi ina faɗa, na rantse da Allah, muna azumi ko? Na rantse da Allah da ya halicce ni, ba mu san menene sihiri ba mu. Ba mu taba yi ba, kuma ba mu taba yi wa wani ba, kuma ba ma tunanin ma mu gane shi balle mu yi. Muna faɗa da confidence. Ina fata ana ganewa. Idan aka koyar da mutane akwai sihiri, akwai sihiri, mutane za su sauka akan tauhidi, su koma kan zargin junansu. Ina fata an gane. Duk abin da ya same su sai su ringa cewa sihiri aka yi musu. Su kuma wayancan malaman da suka ɗaura waɗannan mutanen akan cewa ana yin sihiri, ana yin sihiri, ba ku sani ba, su kamfani suka buɗe na neman kuɗi. Saboda duk abin da ya same ka, ka zo, su za su warware maka. Ana gane karatun ko ba ganewa? Kana tafiya motar ka, dama baka taba buge mutum ba, a ranar ka buge mutum, ka zo ka buge dabba, ka zo motar ta tsaya, motar ta yi zafi, shikenan an mun sihiri. Shikenan shi wancan dama jira yake, in ka je kai masa wannan bayanin zai ce sihiri aka yi maka. Ya samu hanyar da zai damfare ka. Ana gane karatun ko ba a ganewa? Sihiri, idan muka ce babu, ba haka ba ne, akwai shi. Ina fata an gane. Amma a yanzu in muka ba da hankulanmu cewa komanmu sihiri ake yi wa juna, za mu zargi junanmu, za mu sauka a kan layin tauhidi, sannan kuma za mu koma kan layin da wato za mu zo a maimakon neman magani sai mu zamanto kuma muna yin shirka. Ana ganewa? Kana nan lafiyanka kalau, ka zauna shiru wani lokaci, ko kuma yaronka yana shiru, wani abu kawai gashi nan dai, sai a ce a wannan sihiri aka yi masa, kai bai same ka ba sai ya samu ɗanka. Macen da ta kasa aure, ai aure lokaci ne ai. Ina fata an gane. Lokacin bai yi ba sai a ce sihiri aka yi mata. Sihiri aka yi miki, kishiyar mamarki ne ta kaga an yi haɗi a nan ai. Kishiyar mamarki ne ta miki, a'a wata ce ta ibi ƙasar kafarki ta yi kaza. Duk wayannan abubuwan a jahiliya an yi, amma a yanzu fa ba a yi jama'a, maganan gaskiya fa. Malaman da da suka yi wannan ɗin ma duk sun mutu, ba sa nan yawanci. In akwai malamin da ka sani a angonku ka faɗa, za mu yi masa wa'azi mu kuma, wallahi za mu yi masa wa'azi. Ba ba a yi ba ne, ba za a rasa daidai kun ba, amma yadda wasu malamai suka yi fito na fito da maganar sihiri a bakinsu, sihiri kalma ɗaya biyu sihiri, kalma ɗaya biyu sihiri, wannan ana son a sauke mutane akan tauhidi ne. Ina fata an gane. Kenan duk abin da ya faru zargin wani kake, shi yayi maka kenan. In ya je ofis yana yawan bacci, sihiri aka yi masa. Haka suke bayani. To ba za ka yi bacci ba, ya gajiya ne masa yawa, zai yi bacci mana. Mutane wasu su suke jawa kansu ma masifa. In na zo shago na sai na ji zuciya na ya sinke git, in ya je wajensa sai ya ce ai sihiri aka yi ma. To bari mu ba, in ma sihirin ne, in ma ba sihirin ba ne, ina da addu'a yana warware abu ba. Duk abin da yake baka tsoro, duk abin da yake baka tsoro, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka karanta wannan so 10 da safe, so 10 da yamma. Ina fata an gane. In ma sihirin ne zai warwaro. Ka tofa a ruwa. Da idan muka cewa mutane su tofa abu a ruwa su sha, za a ce ina hadisi ba? To yau an wayi gari dai har kwai akwai wayanda suna cewa a nemi kwai tara. Ina fata an gane, a tofa masa kaza a ci kwai tara. Ina hadisin kwai tara? Shi yasa kullum ina faɗa kuma muna nanatawa, muna nanata faɗa a kullum, musulmi komai ba zai ce a kawo hujja ba. In ka ce duk abin da ake yi sai an kawo hujja, to kai jahili ne, ka jahilci addini, kuma ka yi fito na fito da addini, kuma baka fahimci addini ba, kuma baka son ka fahimci addini. Ka ce komai a kawo hujja, ai ka kama kanka. Musulmi, abin da manzon Allah ya ɗaura mu akan sunnarsa shine wato kamar haka, misali, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Haram da halal dukkaninsu bayyanannu ne. Wannan haram ne, bayyananne ne. Wannan halal ne, bayyananne ne. Amma sai annabi ya ce wa bainahuma, tsakanin halal da haram ɗin, wa bainahuma umurun, akwai waɗansu al'amura, mushtabihatun, masu rikitarwa. Ina fata an gane. La ya'lamuhunna kasirun minan nasi au kasiran minan nasi. Da yawa mutane ba su san da wayannan abubuwan ba. A nan abin da ya rikice maka, me ake so ka koma? Ka koma ya zuwa ga wajen malamai. Fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Ina fata an gane. Faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya fada cikin kokonto, abu ne kana kokontonsa, alwalarka ne ko sallarka ne, in kana kokontonsa to abun babu shi. Yanzu kana da alwala ba, sai ka ce alwala na anya akwai ne ko ba anya ɗin nan, ai kokonto ne, to baka da alwala. Sallan nan da na yi ɗin nan anya, to anya ɗin ya warware wannan abu. Ina fata an gane. Faman ittaqa shubuhati kenan, duk wanda ya afka cikin kokonto, wa ka fil haram, ya afka cikin haram. Sai alaihi salatu wassalamu yayi irin habaici au ko kuma irin mananonge irin na Kanuri da ake cewa, sai ya kawo tsarin magana, domin shi yana da jawami'ul kalima. Idan ya faɗi magana ɗaya a ciki ana samun fawaid azima alkasira allati la tu'addu wa la tuksa. Sai ya ce karra'i, kamar mai kiwo ne, yar'a haulal hima, yana kiwonsa a gaba akan iyaka. Kamar wannan express ne ai yanzu, in ka fita daga masallacin nan, idan ka fito daga express ɗin nan, ka hau kan titi na ɗaya, ka hau kan express, block ɗin express ɗin nan, ai baka je wancan titin ba. To misali, wanda yake wannan tsakiyar express ɗin wajen wutan nan, ai baya kan wancan titin, baya kan wannan titin. Karra'i yar'a haulal hima yushiku an yarta'a fihi. Amma idan fuskarsa tana kallon wannan titin ne, fuskarsa tana kallon wancan titin ne, duk inda fuskarsa ya fi fuskanta, ai yana fin kusa da wannan kwaltan. Haka ne? Ana ganewa dai ko? Karra'i yar'a haulal hima yushiku an yarta'a fi, ya kusan ya afka a cikin, ina fata an gane, haram ɗin. Misali, haram da halal tsakaninsu a ce express ne kwalta, yadda wai za ku gane kenan fa. Sai ka tsaya akan dutsen express ɗin nan, fuskanka yana fuskantar kwalta ɗayan. Wane kwalta ka fi kusa da ita inda fuskarka take? To ka kusan ka afka kenan. In ka juya mata fa, ka juya haram ɗin ba. Ina fata ana ganewa. Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimu. Kowane sarki yana da iyaka da sarki ɗan uwansa.
Ina fata an gane. Nan garin wannan sarkin ne, nan garin wannan, suna da iyaka kamar state da state ne. Daga nan in zaka tafi Yobe, akwai iyakan Yobe da Borno, akwai iyakan Borno da Adama, Bauchi, akwai iyakan Bauchi da Jigawa, akwai iyakan Jigawa da Kano, akwai iyakar Kano da Kaduna, akwai iyakar Kaduna da Abuja. Haka dai ba tafiya akai ba. To iyakan Allah shine abin da ya hana ku. To Allah bai hana tofi ba, Allah bai hana a tofa tofi a ruwa a sha ba, Allah bai hana a rubuta a sha ba. Ina fata ana ganewa. Allah bai hana a yi addu'a ba, komin yawansa bai ce ya yi yawa ba. Babu hadisin da ya ce addu'a kaza in ya wuce kaza ba kyau, babu wannan hadisin. Babu a Bukhari, babu a Muslim, babu a Tirmizi, babu a Musnad na Imam Ahmad, babu, babu, babu a kowane littafi hadisin da ya nuna addu'a in yayi kaza yayi yawa. A'a, babu. A roƙon Allah ba yawa. Ana ganewa? To wanda ya ce maka ka nemo kwai guda tara ka tofa masa abu kaza ka cinye, shi wannan mutumin da ya gaya maka wannan shi ne fa kuma yake son ya hana ka ka ɗauki carbi ka yi addu'a. Kwai guda tara jama'a, za a tofa masa abu a cinye shi saboda warware sihiri. To ina kamar Falaki da Nasi? Ba sai da kwan ba, ruwan Zamzam gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lima shuriba lahu, wanda ya sha ruwan Zamzam da niyan warware sihirin ne, da niyan neman ilimi ne, da niyan samun lafiya ne, da niyan duk niyan da kai ka sha ruwan Zamzam, Allah zai baka bukatanka. To ka kawo falalar ruwan Zamzam mana. Warware sihiri babu irin Falaki da Nasi. Ka tofawa ruwa in kana son ya warwaru a jikinka, ka warware sihiri a jikinka, ka tofa Falaki da Nasi kafa tara tara da safe kullum kana sha, ko kuma bismillahi kafa sha tara tara kana tofa kana sha, ko kuma fallahu hairul hafiza kafa tara tara a sha tara kana tofa ruwa kana sha. Ina fata an gane. Wani zai ce min to a wani hadisi ne? To shi kuma na mai kwai tara kuma a wani hadisi ne? Ina fata ana ganewa. Shi addini yana karɓan abu matuƙar bai saba mata ba, ba sai da hadisi sai da aya ba. Kamar yadda na faɗa, duk wanda ya ce komai sai an kawo hadisi, da ka je wajen babin salon, da ka zauna a shagon babin salon, da aka yi maka aski aka shafa maka mai, a wani hadisi ka gani? A wannan bai shafi addini ba. To abin da bai shafi addini ba, kai musulmi dan me yasa kai shi? Ina fata ana ganewa. Ashe dan ba matsala shi yasa kai. Amma ai ka san a sahabbai kaf ba wanda ya babin salon. A wanzami suke kira, kai maka kira wanzan mana, ko ba haka ba? Sadaka da janareto, sadaka da kafet ɗin masallaci, akwai hadisi a kai? Amma sadaka kan sunansa sadaka ai. Amma akwai sadakan janareto kaf a hadisai? Amma dan ka ɗauki janareto ka kai wa masallatai guda 10 janareto ɗaɗɗaya, lada za a baka ko zunubi? To ina hadisi? Babu. A husnul zanni ne na musulmai ai, tunda sunansa sadaka. Amma ai an yi sadaka a zamanin Annabi, eh, to amma ba da kafet ba, amma ba da janareto ba, amma ba da sifika ba. Amma dan kayi laifi ne? Ba kai laifi ba. Ina fata an gane. To kamar haka musulmai duk abin da suke yi su ɗaura shi akan mizanin hankali. In ba hankali babu addinin ma gaba ɗaya. Ina fata an gane. Duk ilimin ka in ba hankali, yaya za ka yi ka gudanar da ilimin? Shi yasa ake neman ukala'u masu hankali. Da aka kai mutane sakatiri aka aje su, ai mutane ne kamar kai, me suka rasa? Wani ma akwai ilimin a kansa, wani ma ba mamaki ya rubuta Kur'ani, wani ma ba mamaki yana da digiri, amma an kai shi sakatiri. Me yasa? Da ya rasa hankali ne aka kai shi. Saboda me yasa? Duk abin da zai gudanar a wannan ilimin ba zai aiwatar da shi a cikin hankali ba, zai kawo matsala. Shi yasa aka kai shi sakatiri. Shi yasa wani gwamna da ya tafi sakatiri a jiharsa, ya dubi mutanen sakatirin, sai ya ga kamar wani wanda ya san shi, ya ce zo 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 zo. Ya ce ka san ni? Ya ce eh, na san ka. Ya ce me sunana?
Ya ce ɓera. Da yake shi wannan gwamnan mai raha ne, ba mai ɓacin rai ba ne, sai ce lalle kai wannan kasan sunana. To kamar haka, da a ce akwai hankali, da ba zai dubi gwamnan ya ce masa sunanka ɓera ba, da zai ce sunanka Your Excellency kaza kaza ne, amma sai ce sunanka ɓera. To kamar haka, in ba hankali jama'a, ba abinda ilimi zai yi maka, sai dai ya sa ma ka zamanto ka shiga cikin wani matsala. Allah ya datar da mu. Tambaya na biyu ba tare da ɓata lokaci ba: wani irin salati ya kamata mutum ya ɗauka a cikin Ramadana? Kowane irin salati, ina fata an gane. Kar dai a wayi gari a yini kai musulmi ba kai wa Annabi salati 100 ba. Kar a wayi gari a yini ba kai wa Annabi salati 100 ba. A kaɗan ɗinsa kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Aw Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Aw Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi الطيبين الطاهرين، أو اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان. Dukka dai kowane irin salati, ina fata an gane, salatul ibrahimiya ne, salatul fatihi ne, salatul tunajjina ne, salatul nari ne, kowane salati matuƙar akwai Allahumma a ciki, in dai akwai salli a ciki, in dai akwai sunan Annabi Muhammad, ya isa, ya wadatar. Ana gane karatu ko? Allah ya datar da mu. Za mu bar tambaya ɗayan saboda yanayin karatu. Bismillah, akramakumullah. Yanayin karatunmu zai sa mu bar tambaya ɗayan zuwa anjima inda da lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء؟ ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka game da munafukai. Kamar yadda muka gaya muku jiya, ayoyin da suke magana akan kafirai daban, akan musulmai daban, akan munafukai daban. Allah ta'ala ya ce, wai za qila lahum, idan aka ce wa munafukai, aminu, ku yi imani mana, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani ba tare da munafurci ba. Ƙalu, su ce, a nu'minu, shin za mu yi imani ne, kama amana sufuha'u, kamar yadda wawaye suka yi imani? Suna nufin sahabban manzon Allah wanda suka bar gidajensu suka yi hijira suka taho wajen manzon Allah suka zauna tare da Annabi. Munafukai suna yi musu nuni da su wawaye ne. La haula wala quwwata illa billah. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum, su waɗannan masu faɗan haka, humus sufuha'u, ai su ne wawayen, walakin la ya'lamun, amma ba su san cewa su ne wawayen ba. Ina fata an gane. Wanda ya yi hijira ya bar gidansu da iyalansa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, ka siffanta shi da wawanci? Ba za ka siffanta shi da wawanci. Haka to munafukan zamanin can suka yi. Wai zalakul ladina amanu, kuma idan suka haɗu da mummunai, ka ji munafurci fa, ƙalu, sai su ce amanna, mu ma mun yi imani kamar yadda kuka yi imani da musulunci. Wai za khalau ila shayatinihim, kuma idan suka haɗu da shaidanu kafirai ƴan uwansu, Eh mana, munafiki da kafiri ai duk kusan ɗaya ne. Ko ya yi sallah ko bai yi sallah ba, munafiki zai shiga wuta. Allah ta'ala ya ce, wa iza khalau ila shayatinihim, idan suka haɗu, suka je suka haɗu shaidanu ƴan uwansu, qalu, sai su ce, inna ma'akum, ai muna tare da ku, innama nahnu, mu ɗin nan da kuka gani, mustahzi'un, muna yi wa musulmai isti'iza'i ne. Me isti'iza'i da Hausa? Isgilanci, yawwa. Muna yi wa musulmai isgilanci ne, ba wai mu musulman kirki ba ne. Abinda munafukai suke faɗa kenan. Yau ɗin nan a cikinmu mu musulmai akwai shi, waɗanda yau in suka fita America ko England suka tafi, yaran musulmai ne, amma sai su je su haɗu da kafirai a can, su shiga club, lokacin sallah ba za su yi ba. Ko nan Abuja in suna yin meeting, yawanci ba sa sallah akan lokaci. Yau gashi nan yaran musulmai ne, za a sa musu lokacin ball, musamman ma a watan Ramadan ɗin nan, daidai lokacin sallan isha'i. Yahudawa za su seta lokutan sallah a Afirka, sai su sa wa yaran musulmai wannan lokacin shine lokacin ball. Madrid ne ko Barcelona ne ko menene, wayannan mutanen da ba su da amfanin komai, sawa'an mahyahum wa mamatuhum, da rayuwarsu da mutuwansu duk ɗaya ne, ba su da amfanin komai a wajen musulmi. Amma yau musulmi ne in ya sha ruwa zai je yana kallon waɗannan mahaukatan wanda ba su san da zamansa ba, yana ihu a kansu, yana faɗa da ɗan anguwansu, hatta da wuka akan bol. Ai duk mai bol, in ma kana bol ka sani, in ma ba ka yi ka sani, in ma wasu malamai sun halatta maka dai, oho dai, in ka sufa dai ba za ka iya yi ba. In ka sufa ba za ka iya yi ba. Kuma siffa ce wanda yake nuna maka bol caca ce, ko ba haka ba ne? Caca ce. Cacan da Yahudu yake samun kuɗi a duniya babu sama da bol a yanzu. In ka tambaye mutum zai ce wasa ne. To dan wasa Allah ya halicce ka? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ya halicce ka ne dan bauta. Wala kad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Kowane manzo da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ne da wannan kalmar: a bauta wa Allah shi kaɗai, a guji ɗagutu. Menene ɗagutu? Duk hanyar da ba na Allah ba ɗagutu ne. Kai ka san bol dai ba hanyar Allah ba ne. Stadium ɗin da ake ginawa da kuɗi na musulmai yawanci da kuke shiga siniman, da kuɗin ku ake gina stadium ɗin. Amma yau in ka ce wa mutum bol ba kyau, kamar ka tauye masa wani hukunci ne a cikin musulunci. Yana ganin ka kamar kai ne baka fahimci musulunci ba. Tunda a kowace state an ba stadium dama, an gina stadium, sai me to? A kowane gari ba shaidan ne? Kowane gari akwai shaidan. Dan an gina stadium, dan an yi ministry na ball, dan an ba ball ƙarfi, shine a wajen Allah ma yana da kyau kenan? Afahasibtum, Allah ya ce, annama khalaqnakum abasan, shin dan wasa aka halicce ku? Shin kuna tsammanin dan wasa Allah ya halicce ku? Wa annakum ilayna la turja'un, shin ba za a miyar da ku ba ne? Idan kai bol, lada zaka samu tsakaninka da Allah, mai bol ya faɗa. Ai maganan gaskiya muke faɗa yi, tsakani da Allah, in ka sa gajeren wando aka furawa wani roba iska, duk inda roban yayi sai ka je gurin, ka zama mahaukaci kenan. Kai ba za ka tsaya waje ɗaya ba, inda roban yayi kawai nan za ka yi. To sai ka gama cire guminka, duk gumin da ya fita a jikinka, da shi ake maka magana, duk gumin da ya fita a jikinka, duk nishin da kai akwai hisabi a kai, motsinka akwai hisabi. To shikenan, ka tafiyatar da wannan lokacin. Dama alwaktu kasayf, in lam taqta'ahu yaqta'uk. Lokaci kamar wato, ya'ani asayf, menene da Hausa zan faɗa? Takobi ne. Lokacinka idan baka aiwatar da aiki mai kyau da shi ba, zai yanke ka ya wuce. A yayin da kana da awa 1, Wannan awa ɗayan na tasbih da tahmid da tahlil da takbir ne, na salatin annabi ne, na karatun Alkur'ani ne, na nazari ne, sai ka je ka ba da shi a bin wani roba. Ko kuma mai kallo ba, shi mai kallo kan yafi kowa ma rashin hankali. Mai kallo ne fa zai zauna yana yi nan yi nan a tibin fa yana cewa, "A la ilaha kai kai, ba Yahuda shege ne ba, ya kawo mana abu na rudani fa." Mutum, babban mutum, kana tsammanin yana da hankali, amma yana ihu ye kamar wani ya samu wani abu. Wani daɗi ka ji ma, wani daɗi ka ji? Ya kamata a baka labarin Annabi Muhammad, kai kabbara ka ji daɗi, a baka mu'ujizozin Kur'ani labarinsa, a baka labarin aljanna. Inna fil jannati la ghurafan yura zahiruha min batiniha a'addaha Allahu, a'adda Allahu liman at'ama at'am. A baka labarin aljanna, inna fil jannati la suqan. A baka labarin aljanna, a ce maka a aljanna Allah subhanahu wata'ala ya ce lil jannati samaniyati abwab, sab'atun mughallaqatun wa babun minha maftuhun lit-tauba, yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. A gaya maka labarin aljanna ka ji daɗi, ko ka ga dan wani iska an hurawa roba iska kawai dan an zuba shi, an yi shot da shi, shikenan abin burgewa. Ba Yahudi ya gama da mutane. Ba Yahudi ya gama da mutane. Allah subhanahu wata'ala ya ce, qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Su munafukai idan suka haɗu da kafurai za su ce muna tare da ku musulmai, isti'za'i muke musu, muna yi musu, wato har yanzu sai kun gaya mun, izgilanci, muna yi musu izgilanci ne, shine isti'za'i din, ina fata an gane. Muna yi wa musulmai izgilanci ne, amma mu ba musulman ƙwarai ba ne. To a haka wasu musulman mu a yanzu ma suke. Mutum in ya haɗa kafurai zai nuna shi ba musulmi ba ne. To me riban ka? Ai ko a ina musulmi ana son ya bayyana aƙidansa cewa shi musulmi ne. Haka ne? Ka bayyana cewa kai musulmi ne a ko ina da confidence. Ni musulmi ne. In za ka yi mu'amala da ni, ka mu'amalance ni, ni musulmi ne. Ana musulum. Ni musulmi ne. Na haifu a cikin musulmai. Aiki na musulunci ne. Aƙidata, addini na duka musulunci ne. Tsari na musulunci ne. Tafiyar da al'amari na a cikin musulunci ne. Ni musulmi ne. Haka Allah ya ce, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma za ga mutum yana, in mai gidansa arne ne ko wani abu, yana nuna shi ba musulmi ba ne a wannan. In kuma yana son wata yarinya yar Kristan, sai ya nuna cewa shi fa musulunci ma ba damuwa ya da shi ba, saboda soyayyar da yake wannan yarinya. Duka wannan rashin imani ne. Ka nuna ko ina kai musulmi ne da confidence. Kai musulmi ne kawai. Ina fata ana ganewa. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku mutu a musulmai, kada ka yadda ka haɗu da Allah kai ba musulmi ba ne. Allahu yastahzi'u bihim. Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allahu yastahzi'u bihim, masu yin izgilanci Allah yana yi musu. Ina fata an gane. Munafukai suna yi wa musulmai isti'iza, suna yi musu izgilanci, to Allah yana yi musu suma. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah subhanahu wata'ala yana ƙyale su a cikin ɗimuwarsu, ɗimuwan da suke ciki, ɗimuwa na kin addini, ɗimuwa na kin mummunai, ɗimuwa na sanin wane ne Annabi Muhammad. Munafiki, kar ka ce wai tunda ayan tana magana ne a wancan lokacin, an yi magana akan munafukai ne, A yanzu ba sa nan? A'a, suna nan. A yanzu ma akwai munafukai, kamar yadda akwai mummunai akwai munafukai. Munafuki kala biyar ne, in bambanta muku su duka. Akwai munafuki original munafuki, shine munafukin addini. Shi zai karanta addinin ma ba don aiki da addinin ba ne, a'a, sabida munafurci zai karanta addinin. Mun taba samun irin wayannan mutanen, ashe ba musulmi ba ne. Ya karanta musulunci, yana sallah, yana azumi, yana komai, amma fa ashe shi asalinsa arne ne. Kaga ko already ya yi kama da munafukan wancan zamanin, su ma ai ba musulman kirki ba ne. To original munafiki shine wanda zai zo ya san addini kuma ya munafurci addinin. Wannan shine babban munafiki. Allah ya raba mu da irin wannan. Munafiki na biyu bayan original din shine wanda shi zai karanta addinin, bayan ya san addini da ka'idodin addini, sai ya juyar da addininsa ɗin don neman kuɗi, ba don li'ilahi kalimatillahi ba, ba don ɗauka kalmar Allah zai ba, a'a, don neman kuɗi. Kaga shi ne ulaika allazi nashtaraw dalalata bil huda ɗin kenan. Ina fata an gane. Munafiki na uku shine wanda yake bin bayan wannan, shi zai yi karatun addini ne don ya yi jayayya da mutane. Ina fata an gane. Ba don ya koyi addini, ya iya addini, ya tsira a gaban Allah, a'a, shi zai karanta hadisi ne, zai karanta aya ne don ya yi jayayya kawai. Kana faɗa ya ce a'a, a'a, ba haka ba ne. Shi wannan shine ribarsa. To shi ma siffa ne na nifaq. Munafiki na huɗu shine munafiki jahili. An gane? Munafiki jahili shine duk inda abin addini yake zai hura wuta a ciki ba tare da sanin abin ba kuma. Shi dai so yake ya ga abin addini ya hura wuta, ba wai islahi ba fa, a ta da sarzoma. Wannan shine munafiki na huɗu kenan. Munafiki na biyar shi ma jahili ne. Munafiki na biyar shine shi ba lamarin addini ba ne, a'a, shi mai kaiwa da kawowa ne, kamar yadda jiya muka yi magana akan munafukai. Shi yanzu zai zo nan haka ya ji tafsirin nan, a nan tafsirin me ake faɗa, gobe sai ya tafi wajen wani tafsiri ma, me wancan malami ya faɗa, gobe sai ya tafi wajen wancan ma, wani malami ne ya fi tara mutane, wani malami ne ya iya bayani, wani malami ne wato yake da zafi, wani malami ne yake da sanyi-sanyi. Shi wannan ne zai kai shi, ba wai ya ji saƙon Allah da annabi ba shi ba ne. Munafiki ne shi ma, dan jita-jita kenan. Duk mun sani ai, duk mun san ire-iren wayan nan, duk mun san su. Shi yasa wanda ya tsaya da Allah ya huta. Fatawakkalu alal hayy allazi la yamut. Ku dogara da Allah wanda baya mutuwa. Munafiki ba abin da ya isa maka in ka dogara da Allah. Ina fata an gane. Allah ya ishe ya zamanto gatanka, duk ya gama munafurcinsa. Akwai wanda mun sani karatu ne za ka yi, karatu ne fa za ka yi normal mai kyau, sai ya yanke wajen da yake so ya yada manufarsa. Ni ɗin nan an taɓa yi mun haka. Da suka yada manufarsu, da yake Allah ya san meye a cikin zukatanmu, duk abin da muke faɗa Allah ya san abin ba kafin ya zo zuciyar. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Allah ya san meye a cikin zukatanmu. Dan islahi bainan nasu muka yi, amma mutane suka yi jita-jitan su kaf, amma ba su ci nasara ba, kuma ba za su ci nasara ba, kuma ba za su ci nasara ba, insha Allah. Suka yada, ba su san wani abin in kana son ka kuntata wa mutum ko kuma ka ɓata masa suna, taki ka sa masa ba. Sai ka ga karatun a hannun duk wani babban mutum a gari, ya ce wannan waye ne, wannan waye ne, wannan waye ne. Na ce duk dai mai ido da baki da hawansa da masifansa da bala'insa da ƙagensa, Mu mun riki Annabi Muhammad, ba abin da wani dan adam zai mana. Suka gama wannan matsalolin nasu kaf. Daga ƙarshe nake cewa mu fa mun yi wannan ne don a gyara, ba don a ɓata ba, ba don a zagi wani ko kuma a kuntata wani ba. Ina fata an gane. Mutane ba sa son gaskiya, al'umma ba sa son gaskiya, so suke yi kai musu abin da suke so kawai kullum. Addinin Musulunci kuma wata rana zai maka abin da kake so, wata rana kuma ba abin da kake so ba ne. Ina fata an gane. Wannan shine addini. Dole ka yadda lokacin da aka gaya maka gaskiya ka faɗa. Kuma malamai wajibi ne a kansu yadda za su gaya talakawa gaskiya, su gaya wa masu kuɗi gaskiya. Haka ne? Yadda za su gaya masu kuɗi gaskiya, su gaya wa masu mulki gaskiya. Haka ne? Kulil haqq walau kana murran, kulil haqq walau ala nafsik, kulil haqq, kulil haqq, kulil haqq. Ka faɗi gaskiya ko da a karan kanka ne, ka faɗi gaskiya ko mun dacinsa. Alai salatu wassalamu ya ce ba taɓa samun mai gaskiya an ce gaskiyarsa ta ƙure ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙure, saboda innal batila kana zahuka. Ina fata an gane. Don haka ku tsaya akan gaskiya. Fa alaikum bisidiki, alai salatu wassalam ya ce, fa inna sidika yahdi ila albirri wa innal birra yahdi ila an-nar, ila aljanna. Babu abin da gaskiya yake sa mutum sai dai biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah ko yana kai mutum aljanna. Ku guji ƙarya, iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Ƙarya ko yana shirye da mutum ya zuwa ga ina? Wuta da fasikanci. Don haka ku tsaya da gaskiya. In mutum ya faɗi gaskiya ka ce a wannan gaskiya ne, ko da ba ka san sa, kamar yadda jiya muka kawo kisar shaidan da sayyidina Abi Huraira. Ina fata an gane. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalal Allahu yasta'zi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim. Ulaika, bismillah.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ula'ika allazina ishtarahu ad-dalalata bil huda, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Waɗannan mutanen munafukan nan su ne waɗanda wato suka siye wato ɓata da shiryar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Ina fata an gane, suna da shiriya, an ba su littafi, an gaya musu bayanin da yake cikin littafin, an nuna musu yanayin sallah da girman Annabi Muhammad, amma sai suka ƙyale, suka siya bata da wannan shiryar da suke da ita. Ina fata an gane. Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, ba dai wani riban da suka samu a cikin wannan kasuwanci na siyan bata da shiryar nan. Wa ma kanu muhtadina, kuma su ba shiryayyu ba ne dama. Duk yadda zaka fassara wannan aya, ba za ka juya shi ka fassara shi akan kafirai ba, sai dai akan munafukai. Shi yasa da Allah ya tashi yana bayani akan munafukai, da ya ce wa manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara, ka yaki kafirai, sai ya ce wal munafiqina, ka hada hadda munafukai. Da ba san munafukai ba, special sura Allah ya saukar a Kur'ani saboda ya bayyana wa duniya a cikin kuku musulmai akwai waɗansu mutane sunansu munafukai. Har yanzu kuma muna da su, har yanzu muna da su. Duk wanda zai budi bakinsa A wa'azinsa malami ne, ga Kur'ani a gabansa, yana zagin musulmai ‘yan uwansa, yana kafurta musulmai ‘yan uwansa. Me sunansa? Wallahi munafiki ne. Kana da wuta ne to? Kai da ɗan adam ne, gaba ɗaya shekarun da za ka yi a duniya bai wuce 100 ba. Kai da za ka yi ƙoƙarin ka gina lahiranka, har Allah ya baka sanin Kur'ani har kana fassarawa, kai ɗin nan ba abin alfahari ba ne a cikin mutane? Ka shiryar da mutane mana, ka gaya musu gaskiya mana, ka gaya musu falala na riƙe Kur'anin da tausasawa musulmai ‘yan uwa da rashin faɗan magana mara kyau. Alkalimatu tayyiba sadaka, kyakkyawan zance me aka ce? Sadaka ne. Sannan kar ka manta fa, alayhi salatu wassalam yana gaya Sayyidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da kai mutum ɗaya dan sanadiyarka, khairul laka, ya fi alkhairi a gare ka da a baka rakuma jajaye guda 70. Mutum ɗaya ya shiryu saboda kai, amma ka zo ka cewa mutane kafurai, kuma suna sallah, kuma kai malami ne. Wayanda ka gaya musu wannan saƙon mutum 10 ne misali, taran ba su yadda ba, in ɗayan ya yadda fa, shi ma zai je cewa wasu kafirai. Haka ne? Kaga ka yada fasadi. Wala tufsidu, kuma Allah ya ce, fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun. Rahamar Allah, Allah ba sallah da azumi kadai zai sa mutum ya sa aljanna ba. Ba sallah da azumi ne kadai Allah zai sa ka aljanna da shi ba. Aiki ne kankani za ka yi, in akwai yaddan Allah a ciki, sai Allah ya baka aljanna. Ina ruwan Allah da aljanna? Ya yi ne dama saboda ku. Ba na sha karanta muku kisan Abu Zakir ba bin Mansur, wani mutum yana jin tsoron Allah, matuƙar tsoron Allah. Kullum in ya zauna da 'ya'yansa yana ce musu, kai, ni fa ina jin tsoron hisabi. Sai ya mutu da daddare, washe gari aka yi jana'izarsa. Ɗansa ya yi mafarkinsa, ya ce masa, babana, ya kuka yi da Allah yadda kake jin tsoron Allah nan? Sai ya ce, laqitu malikan adilan a'dalal adilin, na haɗu da sarki adali wanda yake wa adalai adalci. Fes da ya tsayar da ni, na ga masu husuma da yawa a gaban Allah. Sai ya juyo ya ce da ni, kai yanzu Abu Zakir bin Mansur, na rayar da kai shekaru 70 a duniya, famalakal yauma, me ka zo min da shi yau? Sai na ce masa, hajjajtu 30 hijjatan, na yi aikin hajji sau 30, na ba da dirhami 1000 sau 1000, na ba da raƙuma da dawakai 1000 don ɗaukaka addini. Allah ya ce, bar wayannan duka ayyukan da ka faɗa ɗin nan duk ban karɓa ba. Sai zuciyarsa ya tsinke, sai ya ce, ya Allah, shikenan na halaka, idan kada halaktu, manya-manyan ayyukan nan nawa su ma baka karɓa ba, kan ƙananan ba za su kuɓutar da ni ba, dama ina tsoron haɗuwa da kai ya Allah. Sai Allah ya ce masa, a'a, ni ba a jin tsorona, tsorona da ake ji ba na azabtarwa ba, ni ina son a ji tsorona dan girmana. Ina fata an gane. Kai kuma jin tsorona da kai dan girmana kai, dan haka a cikin ayyukan ka bari in gaya maka wani ƙaramin aikin da dan shi zan maka rahama. Za ka iya tunawa wata rana ka fito da asuba, bishiyar ta faɗo kan hanyar mutane, sai ka janye bishiyan kai la ya asira bihal muslim, kada musulmai su cutu dan su yi tuntuɓe, ka janye zuwa gefe. Sai ce, eh, wata rana na yi wannan aikin. Sai Allah ya ce, fa inni kad rahimtuka bizalika. Ka ji fa, ka ji fa, dan Allah, ni na yi maka rahama dan wannan. Shi yasa Allah ya ce, inna rahmatallahi karibun minal muhsinin. Tunda Allah kaji ya ce, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta yalwaci komai. Mutum yana sallah, yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka kore shi a cikin wannan addinin, ka ce masa kafiri. Waye koyar da kai wannan karatun? A ina ka koyi wannan karatun? In munafiki ne, bar shi a munafurcinsa. In kafiri ne, bar shi a kafircinsa. Kada ka cewa wani kafiri Kada ka cewa wani kafiri da bakinka. Kuffu lisanakum an ahli la ilaha illallah, la takfuruhum bi dhanbin, faman akfara ahla la ilaha illallah fa huwa ila kufri aqrabu minhu. Abun faɗa baya ƙarewa, lokaci kuma yayi, karatunmu kuma za mu tsayar da shi a yanzu, gobe za mu tashi a wannan aya insha Allah. Masaluhum ko? Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka addininsa, ya karya kafirai da kafircinsu, munafukai da munafurcinsu, ya zaunar da jihar Borno zaman lafiya. Allah ya ba mu sabbati a cikin ayyukanmu na alkhairi. Dattawanmu Allah ya albarkaci rayuwarsu, wanda muka rasa su Allah ya kyautata musu makwancinsu. Yaranmu Allah ya ba su tarbiyya na addini da haddan Alkur'ani da soyayyar Annabi Muhammad da tausayin iyaye da biyayya ga iyaye da zama da kowa lafiya. Muna roƙon Allah azuminmu daga farko har ƙarshe, Allah ka ba mu lafiya a gangan jikinmu, mu yi azumin lafiya kuma ka karɓa alfarman Annabi Muhammad. Ya ‘yan uwa, su ringa yin tawassali da manzan Allah. Kun ji ko? Kada ka yi wani addu'a ka ce dan aiki na kaza ya Allah ka biya mun. A'a, muna faɗa har yanzu ba garanti aikinka, ba wani aikin da yake da garanti, amma annabi garanti ne ko ba garanti ba ne? Annabi ya fi aikinka ko bai fi aikinka ba? To don haka a ringa yin tawassali da manzan Allah. Duk abin da za ka yi ka ce ya Allah ka yi min dan Annabi Muhammad. A kusanci baka kai Annabi Muhammad kusanci da Allah ba, aikinka baka kai Annabi Muhammad aiki ba. Ina fata an gane. Makawo ya zo ba ido, ya ce ya Rasulallah, ina son ganin duniyan nan amma ba da ido. Manzon Allah ya ce masa ka je ka yi alwala, ka yi raka'a biyu, ka ɗaga hannayenka ka ce Allah ya buɗa maka idonka dan ni Annabi Muhammad. Kuma haka aka yi, kuma aka buɗa masa idon. Ka zo ka ce mana tawassali ba kyau? Ya Allah kai mana dan Annabi Muhammad. Ya Allah ka ɗaukaka addininka dan Annabi Muhammad. Ya Allah kai mana budi dan Annabi Muhammad. Ya Allah ka hore mana mu je mu ziyarci Annabi Muhammad. Ya Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin masoya Annabi Muhammad. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad. Ya Allah muna roƙonka dukkan sangayoyi da islamiyoyi inda suke karanta addini, ya Allah ka fahimtar da su addini daidai dan alfarman Annabi Muhammad. Ya Allah makwabtan da ba sa shiri, ya Allah ka sa su yi shiri dan alfarman Annabi Muhammad. Ya Allah talaucin da yake damun mutane musulmai, ya Allah ka yi musu buɗi dan alfarman Annabi Muhammad. Muna roƙonka marasa lafiya na gidaje da asibitoci, ya Allah ka ba su lafiya dan alfarman Annabi Muhammad. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina.